الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu sada na masallaci mai albarka Muslim Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 1 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1443, wadda kuma ya zo da 6 ga watan 10 miladiya ta 6 ga watan 11 miladiya ta 2021. Karatun littafin Muwatta Malik, muna kitabul libas, za mu tashi babi na uku. Babu ma ja'a fi lubusul khazzi, babin da zai karantar da mu hukunce-hukuncen ko matsayin sa siliki a musulunci. Akwai kayan da a turanci ake ce silk cloth, to a Hausa ana ce masa siliki. Mun san shi kuwa? Mun san siliki ba? Wani kaya za ka samu yana da ƙyalli, yana shining, akan ɗan mai fulawa. Yawwa, to shi galibi mutanen Indiya sun fiye sa shi. To ya matsayin sa shi a musulunci? Wa haddathani Malik, Imam Malik ya ba da labari an Hisham bin Urwa, daga Hisham bin Urwa an abihi, daga babansa Urwa ibn Zubair, an Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha zaujin Nabi, Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, annaha kasat Abdullah ibn Zubair, cewa ta sanyawa ɗan ‘yar uwarta Asma, shine Abdullah ibn Zubair, shine baban shi Urwa din, mun gane? Asma tana da ɗa mai suna Abdullah ibn Zubair, wanda da shine ma ake na Aisha kunya ce Ummu Abdullahi Aisha ta, shine Abdullah ibn Zubair. To ɗan yar uwarta ne, ɗan yarta ne Asma binti Abubakar Siddiq. Da haka ta sanya Abdullah ibn Zubair sahabi ne, kuma shi ma mahaifinsa ma sahabi ne. A mutraf khazzin, ta sanya masa tawul ɗin siliki. Kana da Aisha talbasahu, dan Aisha radiyallahu anha ta kasance tana sa wannan tawul ɗin silikin ita ma. Da haka shi Abdullahi ibn Zubair da ya zo gida na Aisha, sai ta sanya masa wannan tawul ɗin na siliki a jikinsa. To wannan kuma na Aisha tana sa wannan tawul ɗin ita ma a jikinta na wannan silikin, kamar ka ce ɗan yankin zani na wannan silikin. Na eh, gyale. To amma su a lokacin sukan sa shi ne a ɗaura shi a ƙasa. Da haka matsayin tawul haka, idan mutum ya yi wanka sai ya sa shi, ko mutum zai yi wanka sai ya saka shi. Eh, silke daban fa, silke makarin yaƙi ne. Eh, siliki.
Daban ne.
Eh, siliki. Silke idan ka ce silke, ka ce bulletproof riga, makariyan yaƙi ne. Eh, siliki. Da haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa sun saka shi, sukan yi amfani da shi, duk da kaga yayi kama da alhariri, kuma sannan in za a yi shi ma akan sa alhariri cikin sa. To amma da yake ba fiyo hariri ba ne, ba complete alhariri ba ne, malamai suka ce babu laifi, ya halatta a sa shi, kuma babu laifi a yi amfani da shi. Daga cikin sahabbai an samu mutum kusan 15 sun yi amfani da shi. Haka nan tabi'ai ma kusan mutum 15 sun yi amfani da shi. A wasu daga cikin malamai sun karhanta yin amfani da shi, duk da akwai wanda suka tsananta ma, kamar Ibn Rushd mai littafin Bidayatul Mujtahid, yana daga cikin wanda su suka haramta ma gaba ɗaya. Aka ce me yasa? Yace saboda ai a cikin sa akwai ɓangaren alhariri. To amma in dai ba alhariri gaba ɗaya ba ne, wannan babu laifi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yi, akwai lokacin da rigar shi ta yagi, sai ya samu wani ɓangaren hariri ya sa a jiki, saboda kaga ba duka alhariri ba ne, ɓangare ne. Da haka wannan ba za a ce masa alhariri gaba ɗaya ba. Da haka babu laifi yin amfani da shi idan mutum yana ra'ayin sawa ya amfani da shi. Babi na huɗu, babu ma yukrahu lin nisa'i lubusuhu min athiyabi, babun abin da aka karhanta aka kyamatan wa mata su sanya shi na tufafi. Akwai sassan tufafai da aka, akwai nau'in tufafai da aka karhanta aka kyamatan wa mata yin amfani da shi. Anan al-mukrih, ikrah, kyama da yake cewa yukrahu, abin da ake nufi shine haramun ne fa. Da yake galibi na sha faɗa, malamai Sukan yi ƙoƙarin kaucewa kalmar haramci, suka gar kauce kalmar haramci, amma in suka ce maka ana kyama, kai ka san me ake nufi. Aka ce kyaman dai ka san haramci ake nufi, musamman ma malaman fiqhu. Wa haddathani an Malik, Imam Malik ya ba da labari an Alqamata bin Abi Alqama, daga Alqama ibn Abi Alqama, an ummihi, daga mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa intacciyar bara ce, intacciyar baiwa ce ga Nana Aisha radiyallahu anha. Ana mata kunya da Ummu Alqama. Ita wannan matar baiwa Nana Aisha ce, na Aisha ta yanta ta. Take ce annaha qalat, ita wannan intacciyar baiwa Nana Aisha take cewa dakhalat Hafsata binti Abdurrahman bin Abi Bakr Siddiq ala Aisha ta zaujin Nabi, cewa Hafsa ‘yar Abdurrahman ɗan Abubakar ta shigo wajen kinan gwaggwanta na Aisha radiyallahu anha ba, da yake Asma ita mahaifiyarta daban, da Asma'u da Abubakar da Abdurrahman mahaifiyarsu ɗaya. Mu gane, Asma yar na Aisha da Abdurrahman su wannan mahaifiyarsu ɗaya. Ita kuma na Aisha mahaifiyarta da bai ta Ummu Ruman. Kun ga kenan da Abdurrahman da Aisha da Asma'u duka ubansu ɗaya. Abdullahi ibn Zubair ɗan Asma'u, na Aisha gwaggwansa ce. Hafsa ‘yar Abdurrahman, Aisha gwaggwansa ce. A'a, ai ɗan ƙanin Aisha ne. Abdurrahman wan Aisha ne, afwan. Abdurrahman wa ne ga Nana Aisha, ƙanin Asma'u ne ai. Da haka ‘yarsa yawa ita na Aisha gwaggwansa ce. Da haka shi ita wannan Hafsa tana matsayin ƴa ce a wajen Nana Aisha, dan ƴar yayan Aisha ce. Kaga mace ne yanzu? Yawa ƴar yayan Aisha ce. Da haka ta shigo gidan gwaggwanta Nana Aisha, wala Hafsatul mazkuratu khimarun raqiqin. Sai zama ita akan wani Hafsa din, ƴar Abdurrahman din, na Aisha taga ta yi mayafi, ta yi lullubi, ta sa khimar, abin da muke ce himar yanzu, ta sa himar raqiq shara-shara, abin da yake ƙasan shi na tufafi ma ana gani. Da haka kaya ne shara-shara hakan nan, an gani transparent, ana ganin abin da yake ƙasa na tufafai. Fashaqqathu Aisha, Nana Aisha sai ta kama wannan hijabin nata, wannan khimar din, sai ta barka shi gida biyu, ta yaga shi. Wa kasata khimaran kasifan, sai ta ɗauko wani himar mai kauri wanda idan mace ta sa shi ba za a na ganin abin da yake ƙasan shi ba, sai ta ba ta ce ga wannan kisa dan zai furfe miki tsaraicinki, zai furfe miki mutuncinki, zai furfe miki tufafin da ke ƙasanki. Daga wannan yasa kaga malamai suka rubuta jilbabul mar'atul muslima ko hijabul mar'atul mu'mina, sai gana ta an yakuna kasifan, dole ya zama mai kaurin da a ƙasan shi ba za a na gana abin da yake ƙasan shi ba. Amma idan zama mace ta saka mayafin da himar ko mayafi ko jilbab ko hijabin da ƙasan shi ana ganin abin da yake ƙasan shi, kaga bai sitirce abin da ake so ya sitirce ba, kuma duk abin da ake so kar a ganin za a gani. Nana sai ta yaga, sai ta bata. A nan ga kula za ka kama akwai wani abu na barna, almubazzaranci, Aisha ta barka tufafi. To amma malamai suka ce duk lokacin da ya zama tufafi zai jawo saɓon Allah, idan aka yaga shi ko aka barnatar da shi dan kada a saba wa Allah, to wannan ba almubazzaranci ba ne. Saboda da barkashin da abin da zai jawo na fitina na kallon abin da yake ƙasan mace, da aka yaga shin ya fi sauƙi akan kallon abin da za a yi na fitina da ke tare da mace ɗin ai. Ya ga idan mace ta sa gele ko hijabin da shara-shara ne, ana ganin komai da ke ƙasanta, fitinar da wannan yake jawowa ya fi tsanani akan fitinar a yaga shi ɗin, ya fi tsanani. Allah ya sa mun gane. Wa dasani an Malik, Imam Yahya ya ba da labari daga Maliku, a Muslim bin Abi Maryam, daga Muslim bin Abi Maryam, ana Abi Salih shine Zakwani Sammani, daga Abi Salih Sammani, ana Abi Hurairah ta annahu qala, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda yake cewa nisa'un kasiyatun ariyatun, ya ce wasu mata za su dinga sanya tufafai amma kuma kasiyat, tufafin nan nasu yana nuna abin da yake ƙasansa, shine kasiyat. Wannan maganar ba magana Abu Hurairah bace. Anan dai Abu Hurairah ya faɗa ne, amma hadisi yana cikin Sahih Muslim daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah yake cewa sinfani min ahli an-nar lam arahuma, Manzo Allah ya ce akwai wasu tawagan mutane guda biyu ƴan wuta ne, tawagar ƴan wuta ne. Annabi ce ni a yanzu tukunna ban gansu ba. Rijal lahum asyadun ka aznabil baqara. Manzo Allah ya ce akwai mutanen da za ga suna da lahum siyad, suna da bulaloli, siyud, za su dinga iya bulaloli kamar yadda ka san jelan shanaye, yadribuna biha nas, za su dinga dukan mutane da shi. Wasu daga cikin malamai su ne suka ce mugayen sarakuna da za a yi da mugayen shugaban da za a yi, da haka wahalar da za su dinga ba talakawa da har da talakawa su fara na wahala da kakana kayi, kaman ka ce dukan talakawan ake yi. Idan talaka ya shiga cikin wahala, cikin kuncin rayuwa, ai kaman dukan sa ake yi ko? Da haka to wasu malamai suka fassara da cewa shugabanni za a yi wanda za su dinga azabtar da talakawan su. Wasu kuma ce a mabiya shugabannin ne, dogarawa da masu gadin shugabanni za su dinga tsaya bakin fada suna dukan talaka idan ya zo da wannan bulalulin. Wasu suka ce a idan shugaba ya zo ne da akwai cunkoso, garin a buɗe masa inda zai wuce, za a dinga dukan talakawa da wannan bulalulin, wanda kuma talakawan ake wa aiki. Yasa manzo Allah yake cewa ban gan su ba yanzu. Sai kuma yake cewa wani sa'un kasiyat. Wannan shine tawagan mutum na biyu da manzo Allah ya ce ban gan su ba, ƴan wuta ne. Kasiyatun zai zama suna sa tufafi, amma kuma sai dai tufafin nasu bai rufe musu inda ya kamata a ce ya rufe. Shi ma ya ce ariyatun, tsirara suke yawo. A haka a ido sun sa tufafi, amma kuma a haƙiƙani fa babu tufafi jikinsu. A haƙiƙanin gaskiya babu tufafi. So duk macen da za ta saka tufafi ya zama komai na jikinta kana kallo, allon wuyanta kana kallo, sarƙar wuyarta kana kallo, singalin hannunta kana kallo, duk wani abu da zai fitina ɗan adam a jikinta ana kallo, to ai kaman ka ce kawai an yi wanda dorido ne da tufafin, amma babu tufafi. An gane? Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi da kasiyatun shine min ni'amillah, mutane masu tsaraicewa, masu sharsharan masu sa masu yin sama sama da ni'imar Allah. Ayatun min shukrillah, suna tsaraicewa daga wuyo Allah godiya. Da haka ni'imar da Allah madaukin sarki ya mata a matsayinta na ƴa mace, sai ga tana ƙoƙarin nuna shi, sannan kuma ba za ta gode wa Allah kan wani, kamar ta zama tsirara ga ni'imar Allah. Duk abin da Allah ya mace na kyau, na sura, na diri, to abin da ya kamata ya shi idan tana so ta mori wannan, sai ya zama ta yi abin da Allah ya ce ta yi akan wannan ginin da Allah ya mata. Allah ya sa mun gane. Wannan shine ta gode wa Allah. Amma bi ni'mati rabbika fahaddis, ni'imar da Allah ya mata nan, to ta bi Allah akan wannan ni'imar, bata butulce wa Allah ta fito tsirara tana tallan kanta ba. Allah da ya yi ta ai ya san yadda ya yi ta. Kuma sannan kamata ya zamanto kamar minti, wanda duk ka kaskancin minti da ake sa shi a baki ne yana zama a cikin leda, kamar kuɗi da ake sa shi cikin jaka, cikin wallet, haka ne? To duk abin da ka sani a duniyan nan na kuɗi da duk abin da ake sitirce shi, mace ta fi shi zama sutura, mace ta fi shi daraja, ta fi shi mutunci. To tunda ma ake ɓoye kuɗi, to mace kamata a ɓoye, ba ma kuɗi ba, da haka ta ɓoye kanta shine mutuncinta. Wasu suka ce masu nuna wani sashin jikinsu ne, sannan kuma sukan bayyana adansu ne gaba ɗaya, shine kasiyatun ariyat. Kasiya ta bayyana sashi a tufafinta, amma ariya ta tsare ce fuskarta, mahasin fitna. Shi yasa wannan shine ikhtiyar na Imam Usaimin. Shi na ganin cewa mace ta sa niqabi wajibi ne. Aka ce me yasa? Yace to saboda ai nan ne asalin mahallin fitina, asalin inda fitina take a jikin mace ai fuskar ta ne. Yace amma idan ta buɗe fuska kuma sai ta rufe hannu, ta sa safar hannu, ta sa safar kafa, amma ta buɗe yadda duk wanda ya kalla zai fitinu. Yace to me aka yi? Da haka a yanzu ya ce mace ta sa niqabi yana zama wani abu ne ma wajibi, paramount. Ma'ilat suna kaucewa gaskiya. Wannan shine fassarar da wasu malaman hadisi suka, shine ma'ilatun anil haqqi, suna kaucewa gaskiya. Yanzu wannan abin da muka faɗa musu, wata ta zage ka, ce to ina ruwanka da mu din, an sa kayan, an yi tsiraran, an yi adan tsokan, wasu adan tsoka ba, an yi adan kaza din, an yi adan kaza din, ai ba kai zaka aure mu ba, haka muka ga dama, haka muke so mu zama. Ma'ilatun anil haqq, ba su san a gaya musu gaskiya. Wasu kuma suka ce a ma'ilatun suna tafiya suna karairaya, mumilat suna rangwada. Idan mace tana tafiya ga tana tafiya tana karya jiki, tana karya kwankwaso, tana karya wuya, tana makala hannu, duk tana yi don ta ja hankalin mutane. Da haka wannan abin da ta yi sai zamanto ta kauce wa yi wa Allah madaukin sarki da'a. Wasu suka ce kuma ma'ilatu mumilatun kenan masu karkatowa da karkato da al'aurarsu zuwa ga mazaje, saboda lokacin da mace ta karkatar da jikinta Ta zama mai rangwada, mai jan hankalin maza, kaman abin da take shine tana tallan kanta ne ma maza. Yanzu idan ka ga mace ko kai, idan ka ga mace ta sa hijabinta cikin mutunci, ta kare jikinta cikin mutunci, duk abin da zaka tinkare ta da shi zai dan baka tsoro, in dai ba abin kirki ba ne. To amma da ka ganta dama ta fito da wani dan gilanta, ta dan yafa shi a iyakai, tana tafiya tana rangwada, tana kare jiki, sai ka ci ga irin namu nan. Al khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat. Da haka datti na masu datti ne, dauda na masu dauda ne, ƙazama ta ƙazamai ce. An gane ai. Amma duk matar da ta yarinyar kirki, wallahi alazim ɗan iska ma tsoronta suke ji. Akwai yari da muka university da ita, hijabinta kullum har ƙasa. Idan ta taho akan slab, wallahi duk wani arni wallahi sauka ƙasa yake bata ta wuce. Kuma ta wallahi baka isa ta saukan maka ba. In dai kai ba musulmi ba ne, wallahi ba ta saukan maka ba. Da ka kauce mata ake ce sister ce, sister ce, sister ce, sister ce. Ba ta sama kanta mutunci ba? Eh Allah. Amma da sai irin yan irin matan mu kazaman nan sai ga har taba su suke yi. Allah ka sauwaƙe. Da haka wannan yake tabbatar da yin wannan da manzo Allah yake cewa ma'ilatu mumilatu ru'usahunna. Akwai riwayar Muslim, ru'usahunna ka asnimatil bukti. Manzo Allah ya ce za su dinga tara gashi su yi tozo da shi yadda kasan tozon raƙumi. Wasu malamai suka ce wasu kan bar shi a tsakiya, wasu kan bar shi a gefe. To a nan sai malamai suka ce idan mace zama tana da gashi, ta naɗe gashi, ta naɗe, ta naɗe, ta naɗe wannan gashin, ta tara yi tozo, shi fa ake nufi kasimatul bukti din. Wasu suka ce ko ta tara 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 shi a tsakiya, ko ta turo shi gaba irin yadda ake na zamani, ko ta tura shi gefe. Suka ce in duk yanda ta yi ma, shi raƙumin yana da dama haka din, asimatul buktin yana haka. Wani lokaci akwai tozon raƙumin da za ka ga ya karkata yayi gaba, akwai tozon raƙumin da za ka ga saboda nauyinsa yayi baya, akwai tozon raƙumin da ya saboda nama yayi yawa za ka ga yayi gefe, akwai tozon da kuma za ka gan shi yayi wannan gefen. Da haka duk yanda ta yi bata tsira ba. An gane? Bata tsira ba. Na'am? To wanda ko ba su da gashi suka sa ribom irin wannan mai tozon, ko suka sa a cuci maza, su wannan malamai suka ce laifinsu guda biyu ne ma'i. A ciki abu na farko sun yi azur, sun yi ƙarya. Saboda duk wanda ya gani ya ga wannan abu zai tsammanin gashi ne, alhali ba gashi, ga an mai ƙarya ai. Abu na biyu kuma sun yi abin da manzon Allah ya hana, da haka ƙarfin su ya zama guda biyu. Shi yasa a sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gwamna a ƙasar Sham, Abu Ayyub al-Ansari ko, da ya zo garin Madina sai ya ciro wani abu na curin gashi da mata suka fara ɗaura tun a zamanin fasa bai aka fara wannan abun. Sai ya ce ina fatan dai matan garin Madina ba sa yin irin wannan abun ko? Sai aka ce eh gaskiya an fara gani da a gidansu, wance ma wance ma tana yi, wance ma tana yi. Ce to na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan abin da yanzu ake karawa na gashi dan ya tudu, wasammahu zur. Manzo Allah ya kira shi da sunan azzur, ƙarya. Manzo Allah yake cewa kuma na daga cikin abin da Allah ya halakar da matan Banu Isra'ila da umma Banu Isra'ilawa shine matan suna sa irin wannan ƙarin gashin a kai, mazan su ba su hana su ba, malaman su ba su hana su ba, fa ammatumul azab, Allah sai ya hada su gaba ɗaya azabtar da su tare. Kaga hadarin sa? Da haka babban fitina ne, ai masifa ce. Amma yanzu kana gani har akwai gashi, har akwai ribom. Yanzu akwai wanda wata tura min shekaran jiya, ribom ne su kutum, amma iya karfan ne ko, amma gaba ɗayansa gashi ne ƙasansa gashi complete, zaka yi tsammanin gashin gaske ne. Shi yasa manzo Allah yake cewa la yadkhulul jannata, ba za su shiga aljanna ba. Wasu daga cikin malamai suna da fahimtar cewa mace wannan wa'idin na ba za ta shiga aljanna ba bai zama a kanta sai ta cika wannan sharuɗin duka, sai ta zama kasiya, ariya, ma'ila, mumila, rusa wannan kasimatul bukti, sai ta cika wannan sharuɗa guda biyar ɗin duka ne za ta faɗa cikin wannan azabar. Wasu daga cikin malamai suka ce a kowanne ɗaya a ciki ai laifi ne. Mace ta sa tufafi shara-shara da ake ganin abin da yake ƙasa laifi ne ko ba laifi ba ne? Zina ce ko ba zina ba ce? Zina ce ai, tunda ta ja abin da za a kalle ta ai, ko ta sa an yi zinan ido ai, ta ja hankali. Sannan wannan rangwadar laifi ne ko ba laifi ba ne? Shi kansa wannan sa a cucin da ɗaura wannan gashi laifi ne ko ba laifi ba ne? Da haka Masal Usaimin a cikin Fiqhul Ibadat yana ganin cewa kowane guda ɗaya mace ta yi ta saba wa Allah, kuma tana iya fadawa cikin wannan azabar.
A shafi na 93 har ma yake cewa akwai matan da suka mai tambaya cewa masa wannan abin ta masa wannan, sai ce in dai ba abin da ya shafi tufafi ba, ba abin da balantana magana ta sa wani kayan da suke shara-shara masu transparent, wacce wannan babu laifi, amma ta yi ƙarin gashi a kai, ko da sa Brazil, ko da sa ulu a kanta, ko da sa attachment, ko ta sa ribbon ta tattare gashi tozo, ya ce wannan haramun ne ko da mijin mace yana so. Wannan shine fahimtar Misali Usaimin a cikin Fiqhul Ibadat shafi na 93. Yace shi kawai a haƙura shi yafi, saboda zai iya, saboda tunda manzon Allah ya hana, kai ka ma san gashi domin za ta ƙara kuma wani birge kati da abin da ka san ba nata ba ne. Yace kawai sai masa shi yafi. Wanda ba su halatta ba, amma wanda suka halatta ga sun halattar da abin da manzon Allah ya haramta, sukan zama ƴan wuta ma gaba ɗaya. Manzon Allah yake cewa wala yajidna rihaha, sannan ba za su ji ƙanshin aljanna ba. Warihuha, shi kuma ƙanshin aljanna yujadu, akan jiyo shi ma min masirati 500 sana, tsawon tafiyar shekara 500 kamun ka zo ƙofar aljanna zaka jiyo ƙanshin gidan aljanna. La ilaha illallah. Babu wajen da yake da faɗi a duniya da zaka ce in ka tashi daga sassan shi zuwa sassan shi a abin hawa zaka yi tafiyar shekara 500 baka je wannan wajen ba. Ina ga duniya babu wannan distance ne. Ko akwai? Kaga dai distance mafi nisa da ake gani shine from Africa to Sin ba zuwa ƙasashen China. Dukkan su abin hawa ai ba a yin tafiyar 100 shekara 500. Yawanci tafiyar 19 hours ne ba, 19, wani lokaci 18 hours, wani lokaci 20 hours an je. To amma fa tafi aljanna fa, kamun ka zo ƙofa aljanna tafiyar shekara 500 zaka fara jiyo ƙanshin aljanna. To dan Allah idan ka shiga cikin aljanna ya kake gani ne? Kai ko girkin duniya, girkin da ya samu girki na duniya ma ya kake jin ƙanshin shi, ballantana na gidan aljanna wanda kicin kawai zaka shiga ka ji ƙanshin ya turnike ka, sai ka ji kamar kana so ka ƙoshi da ƙanshin ba, ballantana na gidan aljanna da ba mutum ba ne ya dafa. Wannan dafawa ne na kun fayakun. Haka Nasar Makandi ya ce a cikin Tanbihul Ghafilin, ya ce da abincin duniya daɗin sa yakan burge ɗan adam. To ya kake gani da daɗin abincin da aka dafa shi da kun fayakun, da kalmar Allah ya dahu? Sa'an muka ji fa Allah ne kawai san me za a yi. Sa? Mazala ya ce to kowane ɗan adam zai shiga aljanna tsawon zira'i 60. Idan yanzu ka shiga haka aka baka plate ɗaya ka cika ƙoshi, a'a, akwai matsala. Da haka za ka ci ne, kana ci daga kaji kayi ka ƙoshi, kana gyatsa kuma gaba ɗaya komai zai sauka. Kana yin gumi, kayi bayan gari, kayi fitsari, gumin kuma ƙanshin miski yake. Shikenan fa sai fa sabon lodi ba. Allah ya ba mu gidan aljanna. Wa haddathani an Malik, Imam Malik ya ba da labari an Yahya ibn Sa'id al-Ansari, daga Yahya ibn Sa'id an Ibn Shihab, Muhammad ibn Muslim az-Zuhri ko yana daga cikin malaman Malik, anna Rasulullahi qama min al-layl, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka cikin dare. A ruwayar Bukhari, istayqaza min al-layl, istayqaza zata lailatin, manzo Allah ya farka a wani daren. Fa nazara fi ufuqi as-sama'i, manzo Allah sai ya kalli sassan sama, ya kalli nahiyar sama. Fa qala, manzo Allah sai ya ce madha. A ruwayar Bukhari manzo Allah ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Madha fataha, madha futiha al-lailata min al-khaza'in, wai menene aka buɗe yau ne na taskoki ne? Ibn Abdul Barr a Istizkar juzi na 29 yake cewa mai Allah ya buɗe min al-arzaqi, mai Allah ya buɗe na arziki ka an arziki mabayi. A kowane dare Allah yakan saukar da arziki, yakan saukar da bala, yakan saukar da annoba a kowane dare. Haka ruwaya cikin al-Musannaf na Abdurrazzaq da Ibn Abi Shayba suka nuna. Da haka manzo Allah ya cewa irin taskoki ne Allah ya sauka a yau. Yasa Allah ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ard. Allah shi yake da taskoki na sammai, shi yake da taskoki na ƙasai. Da haka idan zaka roki arziki ka farka tsakar dare ka daga hannu. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah yana sakowa sama ta ɗaya. Ya ce ina mai neman gafara an gafarta masa, ina mai neman arziki in bashi. Shi yasa dukkan mutumin da yake da buƙata yakan tashi tsakar dare ya roki Allah dab asbahi ya istighfari, bukatarsa Allah yakan biya masa ita. Shi yasa Allah ya ce bil asharihum yastaghfiruna.
Da haka Allah manzo Allah ya ce irin taskoki ne yanzu Allah ya buɗe na arziki. Wa ma za waqa min alfitani, sannan wani irin abubuwa ne kuma ga sunan suke afkuwa na fitintunu. Wane zai karye, wane zai gurɗe, wane gidan shi zai ƙone, wane motar shi za ta yi haɗari, wane zai yi kaza, wane ɗan shi zai faɗa yi ne Allah ya saukar na ƙawa da awa da kayan ado na duniya. Rayuwar duniya fitina ce, fitina ce. To wasu irin abubuwa gashi Allah ya dinga saukarwa da za su dinga janye hankalin mutane akan abubuwa na duniya. Wasu malamai suka ce me Allah ya saukar na fitina ya safaku dima'i, zub da jina ne, kashe mutane, lalata dukiyoyin mutane, mutane ya za su lalace haka. Manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa abubuwan da za su afku na fitintunu a gidan duniyan nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa aiqizu sawahibal hujri. Manzo Allah ya ce aje a tada dukkan mataye na da suke dakunan suke bacci, saboda kada mace ta ga tana ƙarƙashin annabi yanzu tana cikin sutura ƙarƙashin manzon Allah. A lahira idan bata bauta Allah ba za ta zama tsirara fa. Yasa manzo Allah ya ce aje a tada kowace mace ta bauta Allah. Nawa nawa ne mata da suke ƙarshen wani a duniya amma a lahira ya zama ƴan wuta? Nawa? Ai Allah ya ba mu misali, wa daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihan fa khanatahuma falam yughni anhuma min Allah wa qila dukulan nara ma dakhilin. Yanzu kaga a duniya amma suna cikin sutura, matan annabawa ne. A lahira fa sun zama tsirara, sun zama ƴan wuta. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi cewa da yawa za ka ga mutum a gidan duniya cikin sutura, amma a lahira annabi ya ce dan wuta ne idan bai bi Allah ya bauta Allah ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa a ranar lahira man bata'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Manzo Allah ya ce duk wanda aikin sai maida shi dan baya, shi dan wani, shi dan wani, ba zai gabato da shi gaban Allah ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ya Fatima binta Muhammadin. Manzo Allah ya ce ya ke Fatima yar Muhammadu. Malamai suka ce a wannan magana ku ji, ya kira sunanta gaya, ya kira sunan shi gaya. Yace salini min mali ma shi'iti, abin da kike so ki tambaya na dukiya a gidan duniya tambaye ni yanzu in baki. Fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Manzo Allah ya ce in aka tashi kiyama a gaban Allah ba zan iya amfanar da ke komai ba. Aisha da suke magana da manzon Allah tace ya Rasulullahi, ka ce za ta tashi a duniya, za ta tashi a filin kiyama tsirara babu kaciya. To ya manzo Allah, a lokacin masoyi zai tana da masoyiya irin yadda kake so na ina ya manzo Allah a gidan duniya, zaka tana ne a lahira? Manzo Allah ce na Aisha da masoyiyarsa ba, kuma su ne inda ya kamata ka tana da masoyiyar, ko ba za ka tana ita ba? In dai bayan ka riga ka shiga aljanna ka tuno da ita, ba na cayi ba, me aka yi kuma? To ka gani manzo Allah ya ce a lokacin da za a watsa littafai kowa yana ƙoƙarin kama littafin hannun dama, ba wanda zai tana da yana da mata ma fa. Kai aure a duniya ba za ma ka tana ba. Lokacin da za a ajiye mizani, wani da wal mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Yace lokacin ba wanda zai tana da kowa fa. Lokacin da za a tsallake siradi ba wanda zai tana da kowa fa. Lokacin da za a dinga auna ayyuka ba wanda zai tana da kowa. A wannan wajaje guda huɗu ba wanda zai tana da wani mata, wata budurwa, wani ɗanka, wani waye. Ai wani hankali a kwance ne ake wannan tunanin ai. A lokacin da yawma tada'u kullu zati hamlin hamlaha taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Lokacin da mai ciki za ta, inda Ibn Baz ya ce inda cikin ya kai wata 4, a take daga ta rikice za ta haife shi, shi ma yaron ya tashi ya taka ya tunkari ƙasar Sham. Yace a lokacin waye zai tuna da wani ɗa? Ciki ya fito, mace ma bata san ya fito ba. Zai fito matar ba naƙuda, naƙuda? In ka ga ana naƙuda ai ana zaman lafiya ne ai. In ana tashi hankali ba naƙuda ai, kawai yaron fita yake yi. Shi ma yaron daga yaji ya san abin da ya faru yau din ba irin wanda yaran da suka saba ji ba ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.